Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata 15 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON ta sanar da kammala shirye-shiryen samar da masauki ga maniyyatan Najeriya da ke shirin zuwa aikin hajjin bana na shekarar 2026. Hukumar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ta samu masauki a Makka da Madina kafin wa'adin da hukumomin Saudiyya suka ƙayyade. Wata kotu a birnin tarayya Abuja ta haramta wa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da ƙungiyar 'yan kasuwa TUC gudanar da zanga-zangar da suke shirin yi a yau Talata a birnin tarayya na Abuja. Mai Shari'a Emmanuel Subilim ne ya bayar da umarnin a ranar Litinin yayin da yake yanke hukunci akan wata takardar buƙatar dakatar da ƙungiyar, wato ƙungiyoyin da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya shigar. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare mutane tara da aka kama da zargin kashe-kashe a Yelwata da ke jihar Benue, tare da aikewa da su zuwa gidan gyaran hali na Kuje har zuwa lokacin da za a fara shari'ar. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Joyce Abdulmalik ne ya bayar da umarnin bayan da gwamnatin tarayya ta miƙa waɗanda ake zargin gaban kotun a ranar Litinin. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja sun kama wasu mutane uku da ake zargi da laifuka daban-daban da suka haɗa da haura gidaje, yin sata a garin Suleja da Bida da ke jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Wasiu Abiodun ne ya bayyana hakan a jiya Litinin, ya ce an ƙwato wasu manyan kayayyakin amfanin gida a wurinsu. Jami'an da ke yaƙi da 'yan ƙungiyar asiri na rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom sun kama wasu fitattun shugabannin ƙungiyar asiri biyu a lokacin da suke horas da sabbin 'yan ƙungiyar a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Timfon ce ta tabbatar da hakan a ranar Litinin, inda ta bayyana cewa ta kama 'yan ƙungiyar ne biyo bayan wani sumame da suka kai a yankin nasu. Masu kallon mu, duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da Khadija Ahmad Tari, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.